So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi raga.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan na mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV, akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yawan godiya ya tabbata ga shugabanmu maji daɗi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gode ma Allah da sauran kaɗan mu ga wata da kowa ke murnan ganinsa. Amma idan za ka yi tafiya, ya kamata ka san hanyar da za ka bi. Idan baka san hanyar ba, ina jin ka je ka kwaɓa cala, in ji waɗansu. Amma ba za mu gabatar da shirin ba ba face mun je takaitaccen hutu. Idan muka dawo, sai mu gabatar da malaman da za mu tafiyar da shirin da ita da ainihin maudu'inmu na yau.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi raga.
To alhamdulillah, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na gabatar, kuna kallon mu ne akan shahararren tashan nan na Gaskiya TV, akan shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Kamar yadda na gabatar, idan za ka yi tafiya, ya kamata ka san hanyar da za ka bi ka kai wannan gari, ka san motan da za ka ɗauka daga nan zuwa nan, duka ka sani. Kamar yadda za mu zo Gaskiya TV, mota da zai kawo mu, in kai Bolt ya gwada, in ka gwada unguwan da kake zuwa, Boltun da kanshi hanya zai ta nuna maka har ka kawo inda kake. To alhamdulillah, Ramadan ya kai, kuma Allah ya ce mu nemi saninsa, sa'an nan mu bautata masa. Idan ba mu san Allah ba, ta yaya za mu bautata masa? Idan ba mu san menene Ramadan ba, ta yaya za mu yi aikin Ramadan ya cika daidai? A nan gida ina tare da Malama Jamilu Dawud, kun saba ganinta, sananniyar huska ce a wannan tasha. Muna miki barka da zuwa.
Barka ka
Malama. Kamar yadda na gabatar, da za ki zo Gaskiya TV, mota kika ɗauko har nan.
Haka ne.
In baki san hanya ba, sai ki je ki faɗa wani unguwa daban.
Sosai, haka.
Sanin unguwa kenan. To balle sanin Allah da sanin bin Allah da sanin bautata masa da ka'idodin da ya kamata mu bi.
Haka ne. Haka ne.
To mun duba menene sanin Ramadan.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To bayan mun isar da godiya, yau dai kamar yadda kika gabatar, batun Ramadana za mu insha Allah. To azumi dai ana kiran azumi saum ko siyam. Aka ce saum ko siyam a Larabce shine mai mutum ya riƙe gabarin abu. Shi yasa ko shiru gabarin magana ma ana kiran shi saum. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cikin Suratul Maryam: "Faquli inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya."
Sauma. Insiya, Allahu
Nan ga ta ce falan ukallima al-yawma insiya, kenan ita azumin da ta yi na magana ne.
Na magana ne.
Yasa a Larabce azumi kenan. Wasu maluma suka ce ko ka keɓe kanka cikin ɗaki ga barin kowa ma nau'i ne na saum. To amma yanzu she mu tambaye kanmu, saum ko siyam a shari'ance ya manan shi? Maluma suka fassara azumi kuma bisa ayoyi da hadisai. Shi suka fito da ta'arif, definition na azumi. Suka ce azumi shine al-imsak anil akli wa shurb wa jami'il mufattirat min tulu'il fajr ila ghurubi shams.
Shine mutum ya riye kame ga barin mai ci da sha da kowane abin da ke warware azumi. Wasu maluma suka ce tarifin shine jami'ul mufattirat, wasu kuma suka ce, ya sunan shi, al'alakal jinsiya, shine mai alaka na aure. Shi yasa koko a ce jima'i, la haya fiddin. To wa'anga ya kamata mutum ya kame ga barinsu tun daga safiya, fitowar alfijiri har zuwa fadiwar rana. Wan shine azumi. To she mu tambi kawunanmu, wani ya san an ce a riƙe baki, amma ko wasu petty petty things da me shi ke yi da shi bai san kaman ko bai warware azumi ba ma, ya kamata saboda girmama wannan wata. Wannan wata wata ne mai daraja, wata ne mai albarka. Cikin aka sauke Alkur'ani, shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kuma Qur'ani kuma cikin Lailatul Qadr, kuma Lailatul Qadr na cikin watan Ramadan. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Shi yasa saboda fadala da darajan wanga wata, sannan kuma wata ne da ake tattara lada. Shi yasa in kika lura, akwai maluman da suka ce ana daure shedanu, akwai wasu sun ce a'a, manya-manyan shedanu ake daurewa, ƙananan ba daurewa. Ga dai maganganu sabanin maluma da yawa. To amma abin da nake son mu sani shine, sawawun ana daure manya a bar kanana, ko duka ake daurewa ko ba daure su, akwai wani imani da mutum ke samu cikin watan Ramadana. Kaga wani bai son sallah, amma a Ramadana ya kai yana azumi. Yanzu hajiya, cikin azumin watan Ramadan ina yin zauna gida, ni kawai ke gida o, shin ce gashi ba mai gani na, amma me, amma ban cin komi. To wani irin imani mutum ke samun cikin watan Ramadana. Shi yasa an kaga mutum na wadansu ayyuka na swabani cikin watan na swabo cikin watan Ramadana, shi ana ga kai wanga takadarancin shi ya wuce lamba. Shi yasa ya kamata mu daraja wanga wata. Sa'an nan a taƙaice kuma, in kana son ka san watan Ramadana ko azumin watan Ramadana, she ka je kuma cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai buniyal Islam ala khamsin, an gina musulunci akan ababa guda biyar, rukunan musulunci kenan: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala, ita'iz zakat, sawmu Ramadan wa hajjil bait. Biyar kenan. Shahada biyun shine guda. Shi sa an ka duba duk abin da aka ce fila ne na musulunci, ina ga kawai wannan ma kasancewan shi fila ya wadatar. Sa'an nan muka koma cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum. Allah ya yi mai maluma suka ce aka ce kutiba furida, amma ma'anan kutiba yana da girma ya fi furida. Aka ce an farlanta muku, amma kalman kutiban nan kamar an stamp.
Wajibi.
An stamp kai kan Ramadan, kamar yadda aka stamp ma mutanen da suka zo gabaninku. She malumma suka ce an nuna yadda mutane da suka zo gabaninmu suka yi azumin su da sauransu. Sa'an nan annabawan da sun yi azumi, mutan da an yi azumi, kuma ba bai ɓoye muna ba yanda Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam ke azumin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna azumin da ya fi kowane azumi shine azumin Annabi Dawuda. Ya yi azumi yau, ya buɗe baki gobe. Shi rayuwan shi duka haka yake azumi. Shi sa a taƙaice azumin watan Ramadana shi kenan, insha Allah.
Madalla, kin mana magana azumi, wato an stamp ne ya zama azumi. Dama na ce mu san shi sa'an nan mu yi shi, musamman ga mata.
Haka ne.
Watan Ramadan in ya kai, mata suna ajiye wasu abubuwa daban-daban daban da suke yi da ba shi da kyau. Farko mu duba batun sutura. Wai ana rabuwa da wani abu ne, amma sha a ɗauko wasu abubuwan da kuma bai dace ba cikin Ramadan. Mu duba batun suturanmu cikin watan Ramadan. Malama.
Batun sutura dai, gaskiya kamar yadda na faɗi, na ce akwai wasu abubuwa banda mutum ya yi jima'i la haya a fiddini da matan shi da rana da kuma cin abinci da rana. Sauran abubuwan da muke hana kanmu yin su cikin azumi duka dama haramun ne. To amma kamar yadda na faɗi, in kana yin har cikin azumi ma ana ganin kamar kai ka zama fajiri, kuma fujurinka ya kai matuka. To akwai ababen da mata ke yi in ya kai azumi she su bari. Shine mai wurin sutura. Mace na sa kowane irin rigan da ta ga dama, kowane irin sutura. Kaga mata an sa ƙananan kaya masassu, me shi kuma ya fi ma babu. In ya kai masallaci, shi sa yanzu mun bari yanzu kowane masallatayya ya zama musu dole su aje wani basket don aka zo da shiga a doki kaya A yi sallah.
hijabin sallah.
Wasu na nan in aka yi sa'a she su sa hijabin cikin bagin su, inda suka kai duka su cire su yi sallah. Wasu kuma a'a, she sun je masallatayya. To irin wanga rayuwa she kaga kuma abin da nake ce ma mutane shi ne, duba hatta wa'anda suka wajabta niqabi suna cewa cikin sallah kana fidda niqabi, in ka je aikin haji kana fidda niqabi. Kenan yanda za ka yi shiri as mace ka yi sallah, haka ya kamata ki yi shiri ma ki je ko'ina. Amma mutane ba su sani ba. To gidan wai an guji shirin banza, ana shiri mai kyau. Yanzu shi aka shiga saka jallabiyan maza.
To, maganan kenan.
Jallabiyan maza ke sawa. A kin san kamar da mu da maza kiran mu ba guda
ba guda ba ne.
Shi sa aka yi jallabiyan nan, in mace ta sa, she kaga ta kasa ya matse ta, saboda namiji aka dunka ma.
An yi shi ne straight.
Namiji aka dunka ma. In kai magana shi ce jalbab ne. Ai dama an ce cikin Alkur'ani mai girma, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibi. Isa wan dama wanga ma na mazan ga shine definition jalbab, amma ba gaskiya ba ne. Kullum na ce ma mata, na ce in kika yi shiri kika saya jikin madubi kina duba, kina duba, shiri na yayi ko bai yi ba, to bai yi ba ne. In kika yi shiri yayi, ba lalle she kin je kin saya jikin madubi ba, ke da kanki kin san yayi. Shi yasa mu yi haƙuri. Wai yanzu ko yayi ne aka samu ko menene ne, wai gidan gudun ya sunan shi, shirin banza, sha shiga sa jallabiyan maza.
Ba wasa ba ne jallabiyan mazan nan ne malama yi magana, saboda yanzu kuma kin ga ba, Allahu akbar, kin ga shetanci.
Na'am.
Yana graduate ne daga nan ya je wani wuri. Da masu yin jallabiya suka ga kamar mata na son sa jallabiya, yanzu she suka yi jallabiya da mayafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gani yanzu yana yawo kan social media, jallabiya aka yi da mayafi, wato wannan mata sun sa, kuma jallabiya ne na maza da kika sani dai, amma an yi shi da mayafi.
Kin ga Annabi ya haramta mace ta yi shirin maza.
To.
Ya haramta maza kuma su yi shirin mata. To she mu ce ta wannan ɓangare, she mu duba kuma a al'adance. Saboda yau in muka sa Lacoste a al'adance ko T-shirt ko shirt, ba regarding shi as me shirin maza ko? To she mu duba a al'adance jallabiyan mazan nan, muna regarding shi a shirin maza ko ba mu regarding shi a
shirin maza ne complete. Kamar yadda namiji bai sa riga da zani, yau shirin gada na yi na sa dogon riga na zaune, namiji ya sa yana zuwa an ce wani taɓaɓɓe ne.
Haka ne.
Malama.
Sa'an nan na biyu kuma, abayu sun kare ne. Ga abaya birjik, in na Dubai kike so kin samu, in na Saudiya kike so kin samu, in na Najeriya ne, in na Niger ne, in na Ghana ne. Yanzu ana dunkawa, ana dunka hijabi iri iri iri. Shi ce ke baki son duka, she jallabiyan maza. She zama kamar wani fashion ne da aka aje, she Ramadan ake wannan fashion. Gaskiya bai dace ba. Ka je kana gudun laifi, ka je kana shiga wani laifin daban. Sa'annan kullum ina ce gaskiya irin shirinmu da muke yin cikin Ramadana, Akwai abin da ya sa da an gama Ramadan muke barin wannan shiri. Shine me? Shine tuban da muke yin cikin Ramadana ba taubatan nasuha ba ne. Akwai kana duban movie, she ka pause, she ka je ka yi harakan ka, ka kare, she ka zo ka yi me?
Ka continue.
Ka continue. To haka muke yi, muna halayen mu, she mu pause. In muka shiga Ramadan mu pause, in muka kare. Wata ma tana cikin Ramadana tana da niyyar ran sallah ga sabon da za ta yi. Shi yasa wannan ba tuba ba ne. Shi yasa kullum, last year na yi wani muhadara, na ce abin da ya sa muke komawa gidan jiya bayan azumi shine me? Tuban mu ma ba tuba ba ne, muna pause aikin ne shi bayan Ramadan. Wata na iya ta call boy ta, "Ya hankuri o, Ramadana ya shigo, kar a call na." Wato me? Ramadana ya shigo, kar a call na. Me yasa baki ce daga yau kar ka call na ba? Amma shi an ce Ramadan, it means bayan Ramadan ya iya me? Ya iya sake kira.
Malama, kan magana nan da ka ɗauko na kira.
Na'am.
Malama, yawancin lokaci dama muna magana ne game da batun sanin menene Ramadan.
Ramadan.
Mu san Ramadan.
Girmama wannan wata.
mu Girmama wannan watan. Abinda aka ce mu guje shi, mu guje shi, saboda in kana ciwo ka je hospital, shi aka gane ainihin cutan da ke damunka. Shi likita ya ce maka, "Kakkaci wan, kakkaci wan, kakkaci wan. Maganin nan da na baka ka sha da safe kamin ka ci abinci, wannan kuma bayan ka ci abinci." Ka duk aka gwada maka.
Haka ne.
Sanin ciwon ka kenan, yadda za ka kiyaye sabida me ka daɗe.
Haka ne. Haka ne.
To Ramadan kuma, mu san Ramadan, abin da yake so da wanda bai so.
Haka ne.
Ramadan ai an ce kamar yadda ka ɗauko, kar wata ta kira saurayinta su yi magana. Tana gaya masa, "Kada ka kira ni." Amma ana samun wasu, malama, me shi da zaran ta yi safur, watan ma ba ta yi safur ba, in ta tashi lokacin da ya kamata ta tashi ƙarfe 2 ta yi nafila ta yi, to wannan lokaci ta ce ai wannan lokaci ba ta ciki, ba ta yi azumi ba, tunda lokaci ne yana nan har shi a salatu. Malama, wata ta shagala ta da saurayinta, balle WhatsApp call, an yi fira, an yi fira har kila a zuwa kira a salatu, kuma ba firan kirki ba ita da saurayinta.
Ai Ramadana cike yake da nafilan dare. Shi yasa wasu malumma ke ganin asham da tahajjudin da ake yin duka guda ne. Shi yasa akwai masallatai yanda in aka fara 10 ta ƙarshe ya kai, shi ka ga an bar sallan asham an koma na ƙarshen kawai, saboda asham ma ana ya tura shi a yi shi cikin dare. Malumma sun dai su bani, akwai masu yin duka cikin 10 ta ƙarshe, akwai masu raba, in kai wan ka bar wan. To kenan ashe daren azumin watan Ramadana dare ne da ya kamata ka raya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban." Dare ne ya kamata ka raya, ka raya ranan da azumi, ka raya dare da nafilfili da karatun Alkur'ani. Amma shi kai ka saura ka ji yunwa da rana, da dare ka share ladan. Ka ji yunwa da rana, da dare ka sha aikin baban giwa kenan. Shi yasa abin da zan ce ma sisters na mata, har da mazan ma, don ai macen da take call da namiji take magana, su ji tsoron Allah. Hatta wajen azumi ma, mace in ka san ba kana da niyyar aure, bar bata mata lokaci. Ke ma in kika ga alamun ba yana da niyyar auren ki ba ne, ki bar waste energy ki da time ki kullum kina tare da shi kan phone. Ya kamata a ce namiji da na mace in suna call, in ba lamarin aure ke tsakanin su ba, wani business ko wani haraka ne ya hada su. Amma kawai kasafai ku ta fira, ku ta wai ana steady juna. Ni wannan magana dariya yake bani. Kin san dating kamar acting ne. In dai mutum ya san awa kaza zuwa awa kaza na meet da samarina, ai dole ya shirya ma wannan meeting. Shi yasa kake ji wasu na cewa an date kamar 5 years, amma da aka yi aure one year Shi aka rabu.
an rabu.
Saboda dating da aure Ba ɗaya ba ne.
ba ɗaya ba ne.
Kuma ko wani dan uwa da ke cewa Wai date ba na musulmi ba ne, saboda wai the only halal date shine date da kake samun Saudiya da Madina, shine mai dabino. Amma wani halal date, halal date nan duka shirme ne. In za ka yi aure, ka yi aure kawai. In za ki yi aure, ki yi aure kawai. Amma boyfriend, girlfriend ba namu ba ne, ko ba watan Ramadana ba. Ballantana an shiga watan Ramadana, ya kamata ki masa ki girmama wannan wata. Shi sa abin da zan ce ma 'yar uwaye na mata kenan. Wata na nan ta ce ta bar date, amma kayan tin ta samarin ya kawo mata na azumin watan Ramadan. Wanga ababa duka kuma, kamar yadda na ce miki, tuba, tuba, taubatan nasuha, ba a post ba. Wata ta yi azumi, ta ce ta bari, kuma tana susu na sabon da za ta yi ranar sallah. Don Allah, an yi tuba nan? Don cikin niyyanta
ta kara gashi.
Ta kara inda exactly ta yi ababa dewa. Shi sa wanke nunawa kaman ba tuba muke yi ba, kamar Indian movie muke duba, she mu pause, muka kare, she mu continue. To abinda muke aikatawa kenan mu mata gaskiya.
Malama.
Na'am.
Mun yi batun waɗanda ma ba su shiga gidan aure ba.
Na'am.
Batun call ga har ila yau.
Na'am.
Akwai wasu ma'aurata ne.
Na'am.
Matan ma'aurata ne.
Na'am.
Shi yasa na ce wasu, saboda masu iya magana sun ce wake ɗaya shi ke ɓata iri. Akwai wasu ma'aurata ne suna kan social media cikin watan Ramadan, saboda kamar yadda kika ce, me shi na lissafin sallan nan, in sa kaza, in yi kaza, in yi kaza. Waɗanda ba muharraman su ba ne da su suke fira cikin watan Ramadan. Har akwai wani abin da ake wai sallah bill.
Har mata aure na karban sallah bill wurin mazan mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaranmu matasa na karban sallah bill, matan aure na aika sallah bill. Ai me shi ba zai fito maka fili ga abin da nake yi ba, amma a ɓoye, saboda in kika karbi baki, yawanci ba mazan su ba su iya karban fonin su, saboda ran da mijinki zai karbi fonin ki, ranar aure ya rabu.
Kin ga maganan da nake yi kullum, ina cewa zina ko ku farkanci haramun ne ma namiji da na mace duka. To amma na mata ya fi ban kazanta.
Ƙazanta. Musamman wata mai tsarki.
Ina nufin matan aure. Namiji mai mata nashi bai da kazanta kamar na matan aure. Don mace ke at a time ma namiji guda kawai zake ki mu'amala da shi, in dai kin yi ma kanki gaskiya. Maza dai an yi, Allah ya halicce su, they are polygamous by nature. Amma ke at a time namiji guda zake ki mu'amala da shi. Shi sa in ka ga mace tana cikin aure tana fira da mazaje waje, gaskiya nata na da ban kazanta ya fi na maza. Har wata ma aka tambaye ta, shi ta ce aboki na ne.
Aboki na, aboki na aure da aboki, ko abokin mijinki ba abokinki ba ne.
Yanzu aka ce female friend a Turanci. Yanzu in ka cire female ka sa girl, me zai zama?
Girlfriend.
Isa ba aboki nan tsakanin mace da namiji. Kuma matan aure yanzu abin ya yi muni. Ko da yake ina blame mazan su kaɗan. Kullum na nasiha, ina ce ma matan aure, in mijinki bai miki abin da ranki ke so, in ba ki iya ki fata kake su abun Allah. Saboda akwai mace ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a raba aurenta, tana tsoron kafurci bayan imani. Shi yasa in dai kin ce bai fira da ke ne, ko a'a rayuwanku ne yanda yake treating ki baki so, in kika san kamar rayuwan da kuke yi ya tura ki ga halaka, fita. Fita. Amma ka ji bai fira da ni, bai kaza. Kuma yanzu temptation na da yawa waje. Shi yasa nasiha gana zuwa ma maza da mata duka. Wallahi in baka ce ma matanka ta yi kyau ba, wani ya ce mata ta yi kyau. In baka ce ma matanka kyakkyawa ba ce ba, wani ya ce mata kyakkyawa ce. In baka ce matanka muryanta na da daɗi ba, wani ya ce mata muryanta na da daɗi. In baka ce ma matanka shirinta ya yi kyau ba, wani ya ce mata shirinta ya yi kyau. Shi sa kuma mutum, tabi'an mutum ne aka yaba shi ya yi me?
Ya ji daɗi.
Ya ji daɗi. Shi sa in kana yaba matanka gida, kowa ma ya yaba ta, kowa ma ya magana kanta waje, shi kaga ba ruwanta, bata damu ba.
Hajiya, muna shiga turo-turo. Duba, ka ga mace ta sa nikabi duka ana ce, "Ei, bepefoɔ deɛ mo ho yɛ fɛ o."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shedan.
Kuma gaskiya.
Shedan. Shi sa ya za mu yi? Ya kamata da maza da mata duka mu ta yin homework mu da kyau.
Mu yi homework mu da kyau, malama.
Shi sa shi ke kawo a yi shi wajen azumi har a zo a shiga. Kin san aiki sabo, in kai kai kai, kana zuwa ka gan shi normal, kana normalizing shi.
Ka saba. Ba ka shakka.
Duba wurin shiri, kana shiri gradually ne haka zo kowane shiri ma kana ganin shi normal. Rashin saka hijabi, ka zo kana ganin shi normal. Wigin ga, akwai wanda ta ce min, "Malama, wigin wanda da aka kafa na fullan nan, in mijinka kai ma, ai ba haramu ba." Nace ku ji tsoron Allah, ba mazan ku kuke yi ma ba. Kuna sakawa ne ku je a shat a daura dan kwali haka, she bayan na kwance haka, wanda ya sinkaye ka ce, "Eh, shirinki ya yi kyau." Don ni na yadda cewa ya yi wuya mace ta je ta sai wannan wig mai tsada saboda mijinta kawai. Ko ba haka bane? Hajiya?
Haka Ne.
Ya yi wuya mace ta je ta zauna a yi mata makeup in 3 hours saboda mijinta kawai. Muna yi ne mu fita mu faɗi gaskiya. Shi yasa in mai shi ya fara da wannan na kifewa kadan kadan, a zo a yi rasta kadan kadan, a ce zariya kai kadan kadan, har a zo me
Inna lillahi.
Kowane mutum in yana sabo ya duba last 5 years levelin sabon shi da this year. In aikin kirki kuma kake yin ibada, ka duba last 5 years zuwa yau, yanda kake last 5 years zuwa yau guda ne. Haka haka mutum tabi'a mutum, ko me kake yi kana karuwa ne cikin in ma alheri ko sharri. Shi yasa aya ababen ga da muke magana kai ga duka, ko wajen Ramadana ma bai dace ba, balle kuma a ce wanga wata mai alfarma, wanga wata mai daraja.
Mai alfarma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ya sunan shi, sanar thaniya, shekara na biyu bayan hijira, aka farlanta muna azumin watan Ramadana. Wasu maluma suka ce an farlanta muna shi cikin watan Sha'aban, shi Ramadan, watan Ramadan aka fara azumi. To Annabi ya yi azumi sallallahu alaihi wasallam. Duba, shekara 10 Annabi ya yi daga Madina ko, don rayuwar shi dududu shekara 63 ne. Ya yi, an fara bashi manzanci yana da shekara 40.
40.
Yana Maka, bayan an bashi manzanci ya yi shekara 13 Maka, ya zo ya yi 10 Madina.
Allahu akbar.
10n da ya yi Madina, yana ya samu shekara guda kacal daga Madina aka farlanta azumi. Annabi ya yi azumi guda guda tara, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu.
Allahu akbar.
Shi yasa ya kamata mu girmama wanga wata, mu girmama wanga wata sosai sosai. Hajiya, kina cewa matan aure na fira, ta matan aure da mazajensu suna aikata haramun, suna warware azuminsu cikin watan Ramadana. Ai tun da na fara na ce miki kaman cikin azumin watan Ramadana, abin da ya zama halali bayan wajen watan Ramadana da aka haramta shine mai cin abinci da kuma mai jima'i.
Jima'i.
Ajiya, akwai watan da ta tabi kira, ta kira ni last year ne ko last year ne, ba ma garin ga take ba, wani gari take. To tun kafin azumin watan Ramadan tana kira na batun harakan, batun wurin kwana da kaza. Excuse me to say, la haya fi din, kaman tana son ta gwada indirectly mijinta na da damuwa ta wannan ɓangare. To she ni ma ina mata nasiha ta yi haƙuri kaza kaza. Wallahi ban fahimci abin da take nufi ba she cikin azumi mun shiga 10 ta ƙarshe. Ina zaune bayan sallan asuba, ina zaune kan sajada, callin ta ya zo. Wallahi ba garin ga take ba, amma rannan ta call na straight call. Menene? Wai gaskiya ita da mijinta sun tabka kuskure. Ce wani irin kuskure? Wai gaskiya laifinta ne. Na ce me kika yi? Wai ta tashi tun cikin dare bayan lisha, ana zaune ana cin abinci, tana da makauciya cikin gidan, ta ce ma makauciyanta, "Yau mun je tahajjud?" Ta ce, "Eh, mun je masallaci." Ta je ta kwanta. To wai da lokacin tahajjud ya kai, ta tashi za ta tahajjud.
She mijinta ya ce mata, "Kakki te, ina bukatan ki." Da ta ce haka nan, she na kase numfashinta, na ce mata, "To me yasa baki zauna ba?" She ta ce, "Gani na yi lokacin da za ni tahajjud ma, she da na yi wankan salki." Excuse me to say, ababen da ke damun mata da maza nake gaya miki ga. She da na yi wankan salki, sa'an nan na yi me? Sa'an nan na wuce.
Ba kenan bukata ya biya.
Eh, she tana ganin kaman ba wani matsala. She na ce mata, amma duk da shi, tun da kin san mijinki kuma ya ce zauna, abin da za ki ki nan nafila ne.
Nashi ne important.
Nashi ne important. Shi yasa aka ce azumin nafila ma kakki ba da izinin mijinki ba. Sallan nafila zaki, mijinki ya ce ya bukace ki, bar sallan. Farilla ne ba bari. Na ce yanzu wa gari ya waya da ke da shi duka. She ta ce wai ta ce mai kaman yayi haƙuri ta je ta zo. She ce to. To wai da ta je ta zo, kwana ya doke shi. Ita kuma kuskuren da ta yi ne, tunda ta san ba ta son ta tada shi, dama ba ta son a yi wani abu, she da bai kamata a ce ta zo ta kwanta kusa da shi ba. Ya kamata ta shiga gyadi kawai ta fara aikinta. She ta zo ta kwanta kusa da shi. Isa she ya falka. Lokacin da ya falka, don Allah ya ce mutum ya fito tahajjud, na san wajajen 3 kenan za a buga 4. She aka kuma kwanta wasu mintuna. Ina batun wani abu nan. Wai da ta kiya, she ce mata, "Oh, sun iya su wanga kafin sahuru ya kai." Wai gaskiya ta faɗi min gaskiya, kafin su falga an yi sallan asuba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
She na ce mata, yanzu gaskiya maganan ga da kika yi, hukuncin ku ɗayan biyu ne, in ma a ce ganganci ko a ce rafkannuwa. In ganganci ne kuma, hukuncin shi ne a diyautar da bawa, ko ko a'a, in ba samu jiyo, in ba samu bawan ba, a yi azumi
jere.
Jere wata 2. In ba a iya a yi azumi, duba, bawa an ce in ba samu ba, amma azumi aka ce in ba a iya a yi azumi, shi a yi mai a ciyar da.
Ciyar.
She ta yi, She ta ga gaskiya magana na yayi nauyi. She ta je ta tambayi wani malami daga garinsu, malamin ya bar suka ciyar. Ta zo ta yi magana, ce to alhamdulillah. Amma ni dai a nawa fahimta, kuma bisa fahimtar manyan malumma da yawa, shine me, ba wai an ajiye ukun nan ne ka zabi wanda kake so ba, a'a, kana zabin daidai da kai ne. Ni ina ga matsayin su nan, in dai an doki matsalan kaman matsala ne na me, na ganganci, to azumin ya kamata su yi saboda shekaransu. Da soho ne, ko ko wanda bai azumi ko mai ulcer, sha ce me, she a ce ya yi me, ya ciyar. Saboda batun bawa dai zamanin ga ba shi.
ba
Shi sa nan nike tunasar da mata, nike ce ma mata mu yi hattara da wasu abubuwa. To ina zaune kwana biyu ta kira ni ta ce min, "Malama, kin san washe gari tun 12 a.m. ya wuce masallaci. Gaskiya halalinka ne matanka, kuma kuna ya ku decide ku ce ba ku zuwa tahajjud. To amma wani abu nake son tuna ma mutane shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iya mata guda guda tara. Amma in ya kai 10 ta ƙarshe, yana shiga itikafi ma ne. Wurin za ka gane cewa gaskiya wanga wata ba watan wasa ba ne. Mun ji an ce wanda ya jima'i kaza kaza ya kashe kafurai kaza, menene kaza, duka mun ji. Annabi ya san da zaman wannan ya shiga itikafi yo. Shi sa ya kamata mu yi hattara da wasu abubuwa. Sa'annan ko wasu abubuwan da ma'aurata ke yi kuma. To kin ga irin wanga matsala, in dai a ce mace an tilasta mata ne, ita ba ta da laifi, rape kenan. Amma in dai ta yadda ita kuma da shi da ita duka za su yi azumi shaharaini mutatabi'aini nan. Kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani bawan Allah da ya afka ma matan shi, ya yi kaza, ya ce bai iyawa, ya yi kaza, ƙarshe sadakan ma da aka tattara aka bashi, shi ya je ci abin shi.
Kakka mai da kanka irin bawan Allah.
Irin bawan
Abin da nake gaya wa mutane, akwai bawan Allah da ya yi sabo, ya yi sabo, da zai mutu ya ce ma yaran shi in ya mutu su kona shi, su yi wasa da to su wasar da tukan shi. She maluma suka ce yanzu kai yanzu da ka gane wannan maganan nan bai aiki kanka.
Bai aiki Kanka. Tunda malama ta ce bai aiki kanka, muna nunawa yanda ya kamata musamman mata mu san azumi, menene azumi, menene ake yi cikin azumi, me ake bari cikin azumi. Insha Allah muka dawo mun zo mu duba wasu abubuwa. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Humul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan za ku same ta, domin wannan shiri shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
Gidan Gaskiya TV, ina gaida Ummul Khairi da sauran mutane saboda ita ce gwanata gaskiya. To sauran iyaye ne. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa muna da rabon mu zo mu kawo masa ziyara.
Gaskiya TV, samar da inganci.
So dangin mutuwa ne shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Mun tafi hutun takaitaccen lokaci ne game da wato tattaunawa da muke yi. Kuna kallon mu ne kan shahararren tashar mu na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka. Muna tattaunawa ne game da batu na sanin Ramadan musamman ga mata. Malama, kamin mu tafi hutu muna tattaunawa game da batu har ila yau irin abubuwan da mata ke afkawa ciki rashin sani.
Haka ne.
Malama, muna so mu gyara wasu kuskure da ake yi da dama. Ana gani kamar yanzu a ilimi ya zo, akwai ilimi, an waye, amma har yanzu Da saura sosai.
da saura.
Yanzu muke fuskantar abubuwa da dama. Malama, mace ta yi azumi tana zaune, telenovela tana kallo, ba azafar, ba lasar, ba kiran sunan Allah, ta shagala har marance ya kai. Na'am.
To gabanin mu shiga ta batun da rana, bari mu fara tun lokacin sahuru.
Na'am.
Kin ga sahuru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Wai mu yi sahuru saboda akwai albarka ciki. Isa ko baka da abinci, ko dabino ne, kaka ce kai champion ne, ko a'a kai kana son ka yi slimming course cikin azumi. A'a, ci sahuru. Ci sahuru tunda Annabi ya ce albarka na ciki. Kai baki son abin da albarka ke ciki. To kan haka she kuma ina so yi magana kan wata matsala da mata ke yawan tambaya na, shine me wanda ta tashi janaba na jikinta, ko ta gama menses ta, ta gama, tana son ta yi wanka, tana son ta ci sahuru, kuma ga lokacin sahurun ya kai. In ta ce za ta je ta yi wanka, kafin ta zo lokaci ya wuce, ba ta yi ta sahuru. In ta ce za ta zauna ta yi sahuru kuma an yi a kira sallah. Shi maluma suka ce ta zauna ta ci abincinta saboda a sahuru akwai albarka ciki. Sa'an nan azumin watan Ramadana ba sharatin shi ba ne salki ba. Da sharatin shi ne salki, da wanda ya yi iska ko wanda ya kama ruwa ko wanda ya ba haya, ai da azumin shi a kare. Hasali ma wai wanda ya yi mafalki da rana ma ya tashi ya gama ni, ya tashi ya yi wanka ya ci gaba da azumin shi. To shi sa wanke nuna muna cewa sharatin ba shi ne salki ba. Sharatin shi ne kar lokacin sahuru ko lokacin kiran sallah ya iske ka, bature wai in the act, cikin yanayin sunna ko jima'i au sammihi ma ta sha, kar lokacin ya iske ka cikin wannan lokaci. Amma matukan ka gama, ci sahurun ka ka kare, sannan ka je ka yi wanka. Wasu na cewa a ai saboda an ce maniyi ba najasa ba.
Ko jinin haila ne, in dai matukan ya saya, kina da sure ya saya, da wanka zaki ki continue azumin ki. Wallahi ci abinci sannan ki je ki wanka. Maluma suka ce in ba don sallan alfijiri da ake tsoro miki, da ko 6 a.m. da safe, ƙarfe 6 kika yi wankan ma, azumin ki ya tabbata. Shi dai kin yi tariku salati ne. Shi yasa ana son ki yi gaggawan yin wanka kafin lokacin sallah ya kai. Shi yasa azumi ba sharatin shi ba ne sabta, salki. Da sharatin shi ne salki, da ba wanda zai yi azumi. Sallah aka sa ma sharati salki. Shi yasa ne in mutum ya yi mafalki yake tashi ya yi wanka kuma ya ci gaba da azumin shi. A ma in maniyi ya zubo ma mutum da rana, in ba da gangan ba ne, shi ma kesin shi haka nan ne kamar wanda ya yi mafalki. Amma abin da ba so ne istimna'i, mutum ya yi masturbation in maniyi ya zubo mai. Maluma suka ce ko fira ko wasanni kai da matanka da rana, in maniyi bai zo ba, maziyi ya zo, baka me azuminka bai bata ba, don maziyi yana kaman boli ne, najasa ne. Sai ka je ka kama ruwa, maziyi bai sa ka wanka. Maluma suka ce ya da ga ake gane maziyi? Maziyi bai da kauri, yana da sticky, kamar yadda kalan ruwa yake, kamar yadda kubewa ke yauki, haka yake. Maniyi kuma na da dan kauri, kuma sentin maziyi da maniyi ba guda ba ne. Shi yasa in maziyi ya fito maka, ka sani, ka san abin da zai karya azumin ka, ka san wanda bai karya azumi. Don wani na iya maybe ana wasanni shi lokacin sahuri ya kai, ko lokacin riƙe baki ya kai, shi yana shakkan kaza kaza, kuma ya ga jikin shi wani abu. To ka duba, in maziyi ne, ka ci gaba da azumin ka, ba abin da zai faru.
Malama, kiyayewa bai fi jinya ba?
Wallahi kiyayewa ya fi jinya, saboda Nana Aisha ta ce muna kaman ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na sumbantansu, yana sumbantanta kuma yana azumi. Amma cikin hadisi ishe ta ce man yamliku irbahu, wa ke iya control sha'awan shi kamar yadda Annabi ke iya control kan shi? Tankan rigakafi ya fi magani.
Jinya.
Kuma akwai bayan Allah biyu da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya zo ya ce ya sumbanci matan shi, Annabi ya hana shi. Wani kuma ya zo, Annabi ya ce ba matsala. She malumma suka ce mutane biyun nan da suka zo, guda samari ne, guda kuma sofo ne.
Malama, amma yanzu zamani ya canza fa. Wasu, ku yi min gafara, ko da yake ba modun da muke ba, wani na nan samarin ma shi zama bai da ƙarfi, amma tsofon na da ƙarfi.
To Allah ai shi yasa na ce balil insana ala nafsihi basira.
Basira.
Kai ka san kanka, in ka san baka iyawa, kakka yi, kakka yi. Ko runguman matanka, in ka san ya, ko ki je ki runguma mijinki, in kika san ya kawo wani abu kaki yi.
matsala, Na'am.
Abinda yake akwai kenan.
Muka dawo.
Shi yasa Bayan, na'am.
Mu dawo cikin batun mata game da batun Sallah.
sahuru.
An yi bakin batun sahuru, batun yin sallan su, kula da sallan su wurin cikin wata mai tsarki.
watan Azumi.
Don TV ga ya dami mutane.
Ajiya, akwai masu kula da akwai wayanda ba su ma sallan sam, amma azumi ya kai. Ke sa abin da yasa nake ce wasu ba su sallan sam, wata tana da mushkila wurin menses ta, amma she azumi ya kai da ta zo tana tambayan maluma, "Malama, in nayi wanka she in ga kuma kaza ya kuma zo min, she in kuma yi kaza."
Lalle akwai matsala.
Abin da ke damunta ba su kan azumin da zai bi ta, shi ke damunta. Don da wannan matsaloli tun wajen azumi ya kamata me ki nemi magani. Ko da yake wata na nan azumi ya shiga yake mata haka nan saboda yanayin sakiyan abinci.
Abinci.
To abin da nike so in ce ma mata shine, in dai menses ki bai sayawa, kaki gaggawan zuwa ki yi wanka ki ce dole she kin azumi, kuma ki yi azumi daga baya ya zo ki ga, ah, tunda dai an buga 6 sannan ya zo, yau ina da azumi, gobe ne ban da shi.
Sosai.
Akwai masu yin wannan.
Sosai.
Kin san days ki bai kai ba, kwantar da hankalinki ki kare menses ki. Sa'an nan in dai kuma istihada kike gani, akwai wanda abin da ake ce mai istihada shine wani ciwo ne da maluma suka ce in dai shi ne, kina iya ki yi sallah, ki yi komi da shi, azumi ki yi da shi. To in wannan ne kuma halaye fuduwa ke gane wannan da shi. In ma ki bambanta jininki, mace ta bambanta jininta, kalan shi da yanda yanayin shi, ko a'a lokacinta ne take ganewa da shi, ko a'a ta san jinin ta kuma san lokacin, she ta gama da biyun duka ta yi analysis ta.
Ko a'a, bata san jininta ba, amma ta san lokaci, ta use lokaci ta yi analysis ta. Ko bata san duka ba, to wannan she ta koma lokacin da bata samu wannan ciwo ba. In kowane wata 27th menses ta ke zuwa, kowane wata ya kamata ta saya 27 ta bar sallah, ta ƙirga kwanaki nawa bayan 27 nan wangan ta ke saya. In ya saya, ta ci gaba da azumi. Wanga duka suna da magani. Sa'an nan mu je ta batun bayan an yi safuru, an yi sallah, an yi azumi, in wanka ne an yi, in ko menene an yi. Matsala na me? Na da rana. Wata na nan tun da rana har maranci ta kama girke-girke tana saukewa. Jama'a, ba laifi ba ne ka yi girki, amma almubazziranci ma. Ta girka wan, ta sauke wan, ta girka wan, wallahi yana da kyau ki yi girki. Malumma suka ce ko gishiri kika manta, in ka je ka doko, ladan umra.
Umura.
Tun ba cikin azumi ba, balle cikin azumi. To amma kakki yi ki manta da ibada. Ana challenging girki cikin azumi. Na biyu, kallon TV. Ababen da ke sa mata su ba su suna ibada cikin azumi kenan. Wata tun 1 har 6 tana kitchen.
Ta san kowane program da zai zo.
Wata kitchen take, wata kuma tun 1 har 6 nan tana duban programs, telenovelas, ta duba wan, ta cire wan ta. Kuma jama'a, telenovelas ga, kin san haramun ne musulmi yana kallon mutum yana sumbantar matan shi. Malumma sun hana ma mutum ya sumbanci matan shi ma cikin jama'a, saboda kowa da yanayin sha'awan shi. Wani wannan in ya gani yana ta mai da sha'awa. She cikin azumi ka zo kana zaune kana duban telenovelas, in ka motsa sha'awan kanka, ai kai ka jawo ma kanka.
Sosai.
Shi sa mu yi haƙuri. Wayannan telenovelas nan ba su sinana muna komai, ba amfanin da za su yi muna. Da muna zaune muna karatun Alkur'ani ne, muna jan tasba. Ajiya, mu duka mun yi yaranta, muna shiga ne mu ta duban India film. India film na kai 3 hours, 4 hours na dada.
Ka duba kuma ka zauna ka duba.
To lokacin mu azumin mu nan ma na 2 by 4 ne, don lokacin ba mu ma balaga ba, mu muna azumin dai ne saboda muna koya. Shi yasa wannan Indian film nan shi muke pass lokaci da shi.
Lokaci.
Kafin 4 hours na ya kare, time budan baki ya kai.
Ya kai.
She baka jin yunwa. Yanzu haka atta matan aure, manya-manyan mata suna yi. Jama'a, lokacin da zaki doki kina wannan duban Indian movie da shi, doki Kur'ani ki karanta. Kin san kamar in kana jin yunwa, in kana karanta Alkur'ani baka jin yunwa. Ban san wani ba, ni dai haka ne. Ga tasba, ki ta tasbihi, ki ta hailala, ki ta haukala, ki ta hamdala, ki ta yi. Zon aikin watan azumi, duk aiki mai kyau duka ya kamata ka yi shi cikin watan azumi. Shi yasa kaka waste da rana. Kai dai da rana abin da ka yi ya kai shi ne kawai ka riƙe bakinka. Marance in ka ci abinci kuma ka yi kwana, ba abin da kake yi. Bai dace ba gaskiya. Shi yasa mata mu duba mu gyara. Zama gindin television kana pass hours, ko ba cikin watan azumin Ramadana ba ma, jama'a, bai dace ba. Addini ya hana mutum ya zauna yana ta waste time shi, ba abin da yake sina nama kanshi, balantana cikin azumin watan Ramadana. Shi sa mu yi haƙuri, Indian movie nan yayin shi ya wuce.
Ya wuce.
Ah, ya wuce.
Matan ma sun yi la'akari, tashoshi yana nan daban-daban, kamar yadda Gaskiya TV akwai wazi daban-daban daban-daban, musamman cikin watan Ramadan ka ga wazi, ko akwai wani tashoshi da dama da suke
a ta tashoshin da, na'am.
Mu ba za mu kira wani tasha ba saboda mu ma muna alfahari da namu sosai, saboda tashan mu na Gaskiya TV yana kawo muna wazuzzuka daban-daban daban-daban haka, wasu tasha haka, wasu tasha. Da dai mace ta zauna ta ɓata lokacin ta duban wani abin da bai dace ba, ina ga ya kamata
Shi nake so yi magana na ta wasu tashoshi na yaren Hausa da na yaruka na Musulmai da wajen Ramadana, kaga ba cika sa wazuzzuka da karatuttuka ba. Kaga aka shiga Ramadana she su fara sawa. Shi sa baki da hujja.
Baki da hujja.
Baki da hujja. Tashoshin da ake sa mika, in ba tashoshi dai na arna ba, wala duk wani tasha da Musulmi ke mallakan shi, kaga cikin azumi yana ƙoƙari ya ga me shi ma ya kamanta. To me ya rage?
Mamaki.
Shi sa mata Batun kalle-kalle gaskiya bai taso ba.
Akwai wani tambaya da aka yi mini da za mu yi wannan maudu'u, aka ga abin da muka aje wa, akwai wasu yaran mata.
Na'am.
La'alla suna zaune da wasu ne.
Na'am.
La'alla ba iyayensu suke zaune da su ba ko kuma she ki ga me shi na cikin al'ada, tana kunyan faɗi cewar ga abin da ina yau ban da azumi, she ta tashi ta yi safuru.
Na'am. Na'am.
Kuma waɗanda ke tare da su in ba su lura, yariyan she ta tashi ta yi safuru, ba ta da tsarki, ba ta da azumi, amma ta yi safur, ta riƙe bakinta har buɗe baki.
Na'am. Wayyo.
Waɗanga abubuwa yana faruwa da dama. Akwai wasu ma iyayen da suke iyayensu ne, amma suna shakka, Suna kunyan faɗa musu cewar ga abin da nake ciki.
Jin kunya.
Na'am.
Hajiya, wannan batun menses yaran mata dai, wallahi maudu'i ne dungun da ya kamata a samu lokaci a yi magana kai. Wata ta fara menses ma, wata ta yi wata 6 tana menses, manta bata sani ba.
Bata sani ba.
Kuma wanga matsala ne. Sa'an nan kuma ba wani ba, ni da kaina akwai wani lokaci cikin azumi, lokacin ban yi aure ba, ina dan budurwa, yar budurwa haka. She ban yi azumi ba, na je gidan matan yayana. Muna zaune muna ci, ita kuma lokacin she tana da ulcer, she ba ta azumi. Muna zaune muna ci abinci, she wani dan uwana ya shigo. Shi ma ya balaga, samari ne, amma lokacin shi ma bai yi aure ba. She duba ni kurum, ita ya san tana da ulcer ba ta azumi. Amma ni yana mamaki me yasa na zo na zauna Ina cin abinci.
ina cin abinci.
She ya ce, "Ke ba tare muka ci safuru ba, kika fito kika zo kina cin abinci?" Shi yasa da ban ci safuru tare da su ba, da ya san me? Da ya san ban yi azumi ba. She na ce, she ni she ina jin kunyan shi don yayana ne. She matan yayana ta ce mai kama, "Amma kai kana da ban mamaki, a ce ka kai irin wanga shekaru baka san kamar mace na menses ba ta." Wallahi she na ce, "Oh hajiya." She ta ce, "Ah, bari in gaya mai, saboda wan inda shekarun shi ya kai ga gobe gobe aure za mai, bai san in mace na menses ba ta azumi ba." Ya kamata ana wayar da mu, ana sanar da mu wannan abubuwa. Kuma gaskiya cutarwa ne a ce mace na menses a bar ta yi azumi, don wata tana menses ta fi mai ciki wahala.
Sosai, mara, ciwon mara gashi.
Ta yi azumi kuma ta kare, bayan Ramadana kuma ta sake biya.
Ta biya.
What is her offense? Menene laifinta? Ai shi sa Allah ya doke muna wannan nauyi, saboda Allah shi ya halicce mu, ya fi mu sanin kanmu, kamar ya fi mu sanin mu su Wane ne.
kanmu da kanmu.
Shi sa gaskiya na ce iyaye, sawa'un diyan riko ke wurinki ko diyanki ne, ki yi la'akari ki kula da ita.
Kulawan.
Ki kula da ita. In kika ga azumi na ta tafiya ma ta kasa sakewa, ki tambaye ta. Matukan kin san tana menses. Ya fiye muna alheri, amma gaskiya ana cutar da yaran matanmu in dai aka ci gaba da haka. Kuma wani kunya ne wo. Wallahi da muna jin kunya in muka je sayan irin wannan cushion da mata ke use nan, muna boyewa ne. Kaya ka je ka saya pharmacy ko wanga provision store.
In ka ga wani she ka masa.
she ka Masa. Ka saura saye 3 hours.
Kana kunyan ka je
kana kunyan ka je ka si.
Kuma ya kamata a gwada mana waɗannan abubuwa, a sake mana, kamar yadda muka yi magana batun 'ya'yanka da 'ya'yan riko duka. Ya kamata iyaye mu zama, musamman mu mata, mu zama masu kulawa. Yarinyanki tana tare da ke, ku yi min gafara. Shi sa wani lokaci, yawancin lokaci, shi ka ga ba kula da yariya ba har ta je ta ɗauko abin kunya saboda rashin kula, Ba sani ba.
Rashin kula. Haka ne.
Ya kamata yarinya tana tare da ke, kowane wata ki sani ke wani lokaci kike yi kaza kaza kaza, waɗannan abubuwa duka a sani.
In kika ga ma maybe kowane wata on the 17 ko 16 take yi, in kika ga cikin Ramadana an kai 17, kika ga ta fito da ta yi azumi, sai ki tambaye ta, "Ah, ke lokacin ki bai kai
bai kai ba ne?" Ta gaya miki, kin gani.
Gani. Shi yasa akwai aiki ga babba gaban mu mata. Shi yasa ya kamata mu duba mu san yadda za mu gyara lamuran mu. Kuma gaskiya kunya yana da kyau. Kunya yana da kyau. Kunya imani ne. Mutum mai kunya ma, addinin Musulunci na son mace mai kunya. To amma wani kunyan da zai sa Har ka shiga daji ka kasa faɗin gaskiya. Shi yasa wata mata ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce mai, "Ya Rasulallah, inna Allah la yastahyi ala alhaq anil haqq, Allah bai cin kunyan gaskiya. Fa hal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat? Shin mace ya wajaba ta yi me, ta yi wanka in ta yi mafalki?" Ya ba ta ba Annabi wani wanga game da mata, Annabi bai sani ba. Shi Annabi ya ce, "Na'am, idha ra'atil ma." In dai ruwa ya fito, kin dai kika yi mafalki kika tashi kaga ruwa ya fito miki, of course ya kamata ki me, ki yi wanka kamar yadda namiji ya yi mafalki yake wanka. To kin ga da za ta tambaye Annabi, ta ce Allah bai jin kunya na kan gaskiya. Shi yasa in kika bi kunya, kika bi kunya, har yanzu abin da ya kamata ki sani ba ki sani ba, akwai matsala. Sa'an nan ke uwa da ki ce a gaskiya wani kunya natural ne, tabi'an mace ne ta ji kunya. Of course kana ka je drugstore ko ka je wani pharmacy ko ka je wani provision da ka sai, har yau ma wani bi kana feel kaman ba ka sai wani abu haka nan. To amma ba kunyan da zai saka har ki zo kina azumi tare da mutane ba gaskiya. Shi ki gaya ma yarki.
Sallah ki tashi ki join ki yi sallah.
Bai duka bai dace ba.
Bai dace ba.
Duka bai dace ba.
Dace ba.
Don annahyi yufidu tahrim. Hani, malumman fikihu suka ce hani na nuna abu ya zama haramun kanka. Matukan an hana ki yin sallah, ya zama sallah ya zama miki haramun. Kuma mutum bai kamata ka aikata haramun ba. Shi yasa da aka ce ki bar sallah in menses ki ya zo, tankan ki bari ne. Kuma hani aka hana ka abu, kamar yadda aka ce idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bai'a, hani ne. Isa lokacin sayar da sayarwa ya zama mai haramun.
Haram.
Isa ya kamata mu san wannan, mu san kama abin da Allah ya hana mu. Yanzu duba girman kunyan da girman aikin haramun da zaki aikata. To na san da iyayenmu suna ajiye kanninmu mata ne suna gaya musu wanga abubuwa, gaskiya ko da ta ji kunyan kowa ma, ta yi me, ta iya ta fito fili ta gaya ma ummanta. Kuma ko da gidan jama'a ne, compound house ko family house ne, ta iya in tana jin kunya mamanta ta ƙyale ta, ta shigo cikin jama'a ta ci abinci, ta ci sahuru. Da rana an lallabe a bata abinci, ta zauna daki ta ci. Don kuma gaskiya ba haramun ba ne me wanda bai azumi ya ci abinci gaban mai azumi ba, amma bai da kyau. Sometimes wani abu na nan ba wai ya zama haramun ba ne, amma mutum na azumi ka zo ka saya gaban shi ka ajiye banku ko dukunu ko tuwon shinkafa kana ta hammaka, gaskiya ba daɗi.
Ba daɗi. Kuma sa'an nan kuma kin wani makin ɗauko maganan da ya min daɗi ƙwarai game da ko da yake ba kunya ba haramun ba ne idan baka da tsarki ka ci abinci gaban wani. Amma malama, kun iya kuna cikin mota za ku gari ko kuma kuna maganan nan yana damuna sosai, kuna cikin mota ku da 'yan uwanku musulmai, kuma makwabtanmu suna tare da mu, kuma sun san wannan wata ne na kamun baki.
Kamun Baki.
Kuma kin ga batun shi rashin sallan ga da muke yana da abin kunya ne.
Haka ne.
A ce an ga budurwa ko mace ne baki da tsarki, yana da kunya ma wani waje ya sani.
Haka ne.
Ya kamata ke ki sani, ki bar ma kanki, ko dai dole mijinki ya sani, shi dai 'ya'yanki. Amma kina cikin mota, mun taba muna cikin mota za mu, wata na cin, ta sayi abinci, ajiya ina kunya tana cin abinci, kuma ba mu kaɗai ke cikin mota ba. Mate na karɓan kuɗi, sai ta ce, ya ce mata cikin maganan, sai ce mata, "Eh hajiya, ke kin fara cin sallanki." Ai kin ga ya gane kamar cikin azumi ba mu cin abinci.
Ci Abinci.
Sai ta ce mai, "Ina ruwanka? Mace duka ke azumi cikin azumi, me kike gaya mai?" Ni kuma sai na cewa, ba hajiya, ya hankuri mana, ya hankuri mana, ba mu kaɗai ke cikin mota ba.
Haka ne, haka ne.
Akwai su da yawa.
Haka ne. Kin ga kamar yadda na faɗi, na baki tarihi na kaina game da batun rashin azumi na. Kin ga wani abu haka ya faru, wani lokacin baka samun dama ka explain ma me shi. Yasa abin da ka san baka iya ka samu dama ka explain ma me shi, kar ka sa shakku cikin kanshi ka wuce. Tunda an samu musulmai wayanda har su balaga sun yi ba su san kamar mace na menses ba ta azumi ba. To ai to ina ga wanda ba musulmi ba. Shi sa me kake son ka gaya ma mutane? Kuma mace ta zauna cikin Turo-turo tana ci abinci ma. Jama'a, zaman turo-turo ma in ba don
ya zama dole ba. Inda ka Accra dole ka shiga.
Na ke na ci abinci cikin turo-turo. Wanga duka yana cikin ababen da ya kamata mata mu yi kiyaye. Wata na tafiya tana cin abinci cakap cakap cakap, tana cikin turo-turo tana cin abinci anyhow. Wanga duka bai dace ba. Mace an santa da ladabi da kunya. Wanga abubuwa in kika ci ba wanda zai kama ki, amma rashin yin shi shi ya fiye miki alheri.
Malama, akwai tambaya ɗaya da nake so yi miki.
Na'am.
Cikin azumi, wani kowa da yanda yanayin shi yake.
Na'am. Na'am.
Wani ya yi azumi bakin shi na bushewa, wani ya kama miyau kenan. Amma kuma mutanenmu yawanci,
Na'am.
malama, in ana azumi ko kana so mai shi na so a san yayi azumi ne, ko irin azumin nafilan nan, mai shi yana cin asawaki ko ba asawaki, in ya kai, malama, ƙazanta, miyau ko ina.
Na'am.
Kuma an ce kada mu bari wani na ganin ƙazantanmu.
Hajiya, kin gani akwai wasu abubuwa a addinance ba kazanta ba ne, amma a al'adance kazanta ne. Excuse me to say, karatu muke yi. In kana sallah she kai kaki, ai sallan ka bai bata ba. Amma da zaran ka yi gaban wata, shi tana ga tana yaya.
Kyaba.
Shi sa kada ka dami mutane. La darara wala dirara, wa dararu yuzal. In dai ka san kaman wanga abu da kake mutane na kyama ba su so, me yasa za ka yi? Asawaki yana da kyau. Amma wani na nan she yi cak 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 da asawakin, kaga bakin asawakin duka ya yi busu.
Bakin shi duka.
Ya sa cikin aljifun shi, bakin na show. Wato shine mai sunna. Ina tafiya in ya kai gaba cak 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 cikin turo-turo, cikin lore ko ina. Jama'a, akwai wasu abubuwa ba haramun ba ne, amma kana yin abin da mutane ke kyama. Wani yana cikin mutane ma yana pok, yi haka, yi pok.
To kin ga matsalan kenan.
Shi yasa ya kamata mu yi careful da wasu abubuwan da muke. Wata na nan ta yi azumi ba ta yi ta hadiye miyonta. Wannan abin da za mu ce mata, ki yi ƙoƙari ki masa kina hadiyewa, don miyau bai bata azumi. Saboda rashin hadiye wannan ma kina rage ma kanki ruwan jikinki yana karewa baki sani ba.
Malama, da miyo ba wasa ba ne.
Amma yana
aka tara shi nan ba kyau, malama.
Yana kawo matsala gaskiya. Rashin hadiye miyon nan shi ma akwai abubuwan da yake kawowa. Shi yasa in ka iya ka masa ka duba ko za ka iya ka hadiye. In ba ka iya ka hadiye, kana cikin mutane, yanda za ka yi baka kai na kusa da kai, ko baka yi ardin tuttufa miyonka kowa na gani ba, shi ka masa ka yi.
dami na kusa da
Kaga kana zaune da mutum ya riƙa yana, wani bai so. Ni na ga kan kai girki ban ci.
Kin tuna mini. Na'am, malama.
Duk da ni mace ce.
Na'am.
Shi yasa wani sa'ilin ina fahimtar wasu maza.
Na'am.
Irin mata masu ciki suna wannan tufe-tufe miyon, kaga wani namiji yana kyama da sauransu. Bai da easy. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu try as wanga as possible. Mu ga ko ba mu iya mu bar miyon ma, kar mu cutar da mutane da miyon. A hafta wurin nan Annabi ya ce wai warin bakin ka ma misk ne. Na ruwana. Ai ba warin baki na ba ne. Naka ne kai. Shi yasa she ka tufa min miyau. Ya kamata mu duba mu gyara.
Malama, ba ki ga ya kamata musamman mata a tashi a nemi ilimin addini, saboda yanzu mata an waye da ilimin boko.
Na'am.
Mace duka kika ga ta riƙa phone, kin ga babban mace ma, amma ta san kan phone, ta shiga nan, ta shiga nan, ta shiga nan.
Sosai.
Ba ki ga ya kamata lokaci ya kai da ya kamata mace duka, na gode ma garuruwa da dama, na ga yanzu matan su na ƙoƙari, akwai islamiyya daban-daban, ana zuwa ana neman ilimi. Ba ki ga ya kamata, saboda Ghana nan muna da makarantun nan mata daban-daban daban, waɗanda ke gida kuma su ma ya kamata su fito su je su nemi ilimi, saboda ba a cewa kun ishe mu, me shi kuma ya je ya koyi, wataran shi ma aka faɗi ya ce maganan ki gaskiya ne.
su je su Gaskiya ne. Haka ne. Kin gani ni malaman makaranta ne.
Ba wa'azi kawai nake yi ba, hasali ma wa'azi na be wani ya mai yanda yake gani na kan TV station menene menene, wani ya mai aiki na duka ne wa'azin. Karantarwa na ya fi wa'azi na yawa, don yanzu haka makarantu biyu nake karantarwa, kuma na mata zalla. Gaskiya in kana karantar da mata, a bude littafi, su bude littafin a karanta kala ya ce kala rasul, yana da wani impact da yake samun jikin mata fiye da me a zauna a fadi kawai. Ya kamata da wa'azi da karatu suna tafiya hand in hand ne, bai kamata a bar guda baya ba. Gaskiya muna bukatan wa'azi, muna bukatan kuma me karatu.
Ilimi, na'am.
Wa'azin nan yana sa inda karatun kai bai kai ba, ana Larabawa wai naktatifu min kulli bustanin zahara, kowane garden sha a kante fulawa, a kante nan, a kante nan, a tattara a baka kafin ilimin ka ya kai wurin. Shi sa shi ma nashi amfani kenan. Karantarwa kuma karatu kuma shi ma nashi amfani yana nan, bai boye muna ba. Sa'an nan kuma kin san akwai wasu matan mazan su ke hana su. Shi sa kullum na cewa namiji hakki ne a kanka ka bar ka wayar da matanka, ka karantar da matanka, don an ce talabul ilm farida, neman ilimi farilla ne. Shi sa aka ce farilla kuma ba specify mata ba, maza ba. Kuma hifzul akl cikin daruriyatul khamsa, five necessity wangan nan, necessary wangan nan, akwai hifzul akl, shine kiyaye hankali. Kiyaye hankali, abu biyu ake kiyaye hankali da shi, shine me da rashin hana mutane shan kayan maye da kuma wayar da mutane ta bangaren mai addini. Shi yasa in kai ka ce matanka ba ta wayewa ta bangaren addini, akwai wanda ke ce ma matan shi, kin samu na salloli biyar, kin ishe mu, ke ne Hajiya Aida.
Eh, haka suke cewa. Ina akwai wasu yara Hajiya Aida.
Kusan da yin misali duka Umman mu ake yi su misali.
Eh, wasu yara da suka fito school, manya ne ma, ban cewa yara, saboda secondary school suke zuwa. She gudan ta cire di, sun duka sun daura diku. Sun daura diku, she gudan ita ta sa abaya dogo da ta ɗau ta yi hijab. Suna zuwa, she ta ce ma gudan, "Haba ke ma, ya kowa ya daura diku, ke kin cire naki." "Eh, sannu Hajiya Aida, sannu Hajiya Aida." Kin ga inda matsalan yake.
Ba easy ba ne. Shi sa kuma kullum mammu ake buga misali da shi.
Hajiya Aida.
To an buga misali da ita kan alheri, alhamdulillah. Mu ma muna fatan wata rana a ce ma wasu ke ne Malama Jamila, da mun ji daɗi. Shi yasa abin da yake akwai shine wani yana ganin kamar in kika samu na salloli biyarinki ya ishe ki. Amma Hajiya, ba ki ga kamar kullum mutum na sake samun sabon ilimi ba ne? Salloli biyarin wani lokaci shi ga kamar isa 10 years ina sallah, ashe jalsatul istiraha ma kaza ne, ashe zaman da ake yin ma kafanka guda na kwantawa ne, guda ka yi shi haka ko kaza kaza. Maybe after 10 years isa ba wani kin samu na salloli biyar. Salloli biyar ma wani bin ka fara zuwa makaranta zaka gane kamar ashe ba su cika ba.
Haka ne.
Sa'annan wani kuma na cewa awo, in mace ta samu hizifi biyu, sauran ta zauna ta yi hidiman gida. Wa ya ce muku mata masu karatu ba su hidiman gida? Kullum tambayan da nake tambaya kenan. Shi yasa namiji wajibi ne a kan shi in ma ya karantar da ita shi da kanshi, in dai bai son ta fita, shi da kanshi ya je ya nemi ilimi, ya zo ya karantar da ita, ko ku a ya batta ta je ta nemi ilimi, ko ku a ya nemi malami ko malaman da za ta zo ta karantar da ita gida, ko in bai iya yi wannan duka, ya nemi mata wani link ko wani tasha da za ta nemi ilimi a kai.
ya zo ya
Wanga wajibinka ne kai mata. In ka hana ta neman ilimi, she saboda haninta da ta yi, she wani basic something da ya kamata ta sani she ba ta san shi ba, she ta tabka kuskure, laifin wane ne?
Babba kuwa.
Laifinka ne.
Sosai.
Shi yasa muna ba mutane hakuri. Inda ana wayar da mu ne, da batun Ramadanan gama da surutun mu bai yawa.
Da bai yawa.
Da bai yawa.
Da bai yawa.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Kin ga game da batun kika ce ma batun neman, mun ɗauko batun neman ilimi, namiji ya kamata ya bari matan shi. Akwai wani abin da ya faru, faɗa ne tsakanin mata da miji. To mu ma an ga muna zuwa Kan Gaskiya TV muna program, shi aka kira. Ya ce gaskiya matan shi na da ilimin boko, ta yi school sosai, ta yi school sosai, amma gaskiya yana samun matsala, malama. Kullum idan ya yi mata wani, ta yi wani abu, ya mata magana, tana nuna ta fi ƙarfin shi, ta fi shi sani. Abin da dai kawai maganan dai mu takaita magana saboda mun ɗauki waya, shine na ce ya bari ta je makaranta. Alhamdulillah, kuma an dace.
Kin gani ko?
Insha Allah, inda yake magana take ga kaman an ishe mu, yanzu ita take zama ta ce mai, ai kullum na yi mistake, ashe kaza kaza kaza. Shi sa ilimi Yana da daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske.
saboda addini ne. Na'am.
Bari mu ba ku dama kuma ku shigo game da batun sanin azumi. Mata, mu tashi mu falka. 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu da muka ɗauko, sanin azumi. Mu san azumin, sa'an nan mu shiga cikin azumin. Kada kawai mu tashi za mu yi azumi, saboda wasu na nan, ai wani za a yi Ramadan ma akwai karatun da ake yi. Malama, mun miki wannan tambaya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wanda ya kira, don Allah muna ba da haƙuri, kada ya tsaya kusa da TV shi, ya je nesa, kada ya tsaya, mu da shi mu samu tattaunawa yadda ya kamata. Salamu alaikum. Salamu alaikum. 0559030393, 0559030393, ku aiko mana da. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya hankuri, sunanki da inda kike kira?
Sunana Fatima Ahmad daga Asamankese.
Fatima daga ina?
Asamankese.
Asamankese. Yau kuwa mun zo Asamankese. Na'am, Fatima.
Na ce, oh, hello, sannun ku da wuni.
Sannu ka dai.
Sannun ku da aiki.
Sannu ka dai.
Topic da kuka ba mu kuma, masha Allah, mun koya abu sosai a kai.
Na'am.
Abin da ka kamar ka sani nan, ka yi ka ji wani abu ba ka san cewa ko ban san komai ba. Da Malama Jamila, mun gode sosai, kuma Allah ya kara miki ilimi.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Kin dai ji. Salamu alaikum.
Ba easy ba.
Na'am, yi magana.
Shi yasa kafin mu wanga kin ɗauko batun kamar kin wani magana, a'a.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Sunanki da inda yake kira?
Sunana Rukayya, ina magana daga Kumasi.
Muna jin ki, Rukayya. Kumasi ina?
Kumasi.
Na'am, muna jin ki.
Aha, muna jin daɗin program ku, Allah saka da alkhairi.
Amin summa amin.
To.
To, mun gode ƙwarai. Rukayya ta ce tana jin daɗin program, mu ma mun ji daɗi da kika kira mu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Muna gaida 'yan Kumasi duka, mun gaishe su. 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko game da batun sanin Ramadan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda yake kira?
Sunana Hajiya Zainab Afi.
Hajiya Zainab, muna jinki.
To, sannunku da ƙoƙari.
Sannu ka dai.
Sannunku da aikin lada.
Sannu ka dai, Hajiya Zainab, daga ina?
Afienya.
Afienya, muna jinki.
To, batun dai tsafta da batun dai miyo-miyon ga dai.
Na'am.
Ba ƙaramin abu ba ne, ana yin shi. Allah zai sa mu gane.
Amin summa amin.
Allah ya kiyaye kowa, mun gode.
Amin, mu ma mun gode.
Da wayewan da kuke muna, muna muku godiya, Allah ya kiyaye.
Amin summa amin.
Salamu alaikum.
Amin, a gaida mutane Afienya. 0559030393. Sanin Ramadan, mu san Allah sa'an nan mu bautata masa. Idan muka tashi muka shiga cikin azumi gadan-gadan, ba mu san menene azumi ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yi hankuri, sunanki da inda yake kira? Tsaya da kyau, ba mu ji.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Ina kira daga kasuwa.
To, kasuwa, muna ji.
Yi hankuri.
Ya sunanki?
Wanda ya kira ya haƙuri, kada ya tsaya kusa da TV sa, ya matsa ya je nisa, ko kuma ya kashe maganan TV nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Ina magana daga Fare. Sunana Malam Tanko.
To Malam Tanko, muna jin ka. Malam Tanko, in ka sake kira, don Allah da ka kira ka je nesa, kada ka tsaya kusa da akwatin talabijin ka, ko kuma ka kashe maganan da ke kai, in ba haka ba ba za mu samu ji ba. Salamu alaikum. Na'am, yi haƙuri, sunanka da inda kake kira.
Ina kiran ki daga nan.
Daga ina?
Hello?
Muna jin ka, yi magana.
Kina ji na?
Ina jin ka.
Ina kiran ki.
Daga ina? To, don Allah ka sake kira, ina ji daga Libya yake kira, ba mu jinsa sosai. Wanda ya kira, don Allah ya matsa ya je nesa kusa da talabijinsa. Kai tsaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannun ku dai.
Yauwa, sannu ka dai, sunanki da inda yake kira.
Ya ku suna na, ina kira daga Nima.
Na Rahimu, na jin ki Nima, ya mutan Nima?
Allah ya saka muku da alheri.
Amin summa amin. Nima wani wuri?
Malama, mun gode mata, Allah ya saka.
Amin.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin, mun gode ƙwarai. 0559030393. Ku kira mu, mu da ku mu samu tattauna game da wannan maudu'u da muka ɗauko na sanin Ramadan. Menene Ramadan? Ya ake Ramadan? Kamin a shiga cikin Ramadan, menene Ramadan? Wancan mako mun ɗauko muku yadda ake gyara gida, a yi kaza, a gyara, tsarkaka zuciya, a nemi gafara da sauransu. Yau muna neman sani menene Ramadan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Aminu Ismail, ina kiran ki daga Najeriya, jihar Katsina, Batsari Local
Allah sarki, muna jin ka, mutanen Katsina, Allah ya kiyaye ka, Aminu.
Tun farkon program ɗinku ina biye da ku gaskiya.
Na'am, na'am.
Sai ina yi ma babbar bakuwa barka da zuwa.
Barka ka dai. Na'am.
Kuma ina maku fatan alkhairi musamman a wannan shiri na Mata a Farka.
Na'am.
Yanzu haka gani tare da ni da iyalina duka muna biye da ku, kuma Allah ya saka da alkhairi kan wannan faɗakarwa da kuke.
Mun gode ƙwarai, to muna gaida ita, Allah ya kiyaye mana Na'am.
ki. Mun gode. Amin, Allah ya sa wata rana mu kawo muku ziyara a nan Ghana.
Insha Allah, insha Allah. Za mu yi murna ƙwarai, Malam Aminu daga Najeriya da ka kira kana tare da iyalinka, muna godiya, mun gaida kai da ita duka. Insha Allah za ku kawo muna ziyara, mu ma za mu kai muku ziyara. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, salam wa rahmatullah.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Yi hankuri, sunana Abdullahi.
Abdullahi daga ina?
Ina magana from Kasoa.
To muna jin ka.
Yi hankuri, wani abu ke damuna zan koro muku.
To muna jin ka.
Ni da matana mun haifu yara biyar.
Na'am?
Ni da mai ɗakina mun haifu yara biyar. Kuma tana nan ba ta son family. Family na su zo wurinta, ba ta yi haka nan ta kori family. Ita kuma na aure ta nan shi tana sallah. Na gane ta na aure ta. Yanzu da yara biyar su zo ba ta son family, zai magana ne ta bar sallah.
Subhanallah.
Ta bar sallah. Yanzu haka neman na kawai ba ta magana da family, ban ci abincinta, ban kwana ɗakinta, na fita harkanta. In ba ni ma na je hanya, yara na sun je makaranta nan, tana korin yaran nan.
To Allah ya kawo mana sauƙi. Daman to ina jin daga baya dai sai dai in ka kira wannan lamba an baka lamban kowace malama muke zuwa nan da ita, ko ba sai lalle Malama Jamila, kowace malama ka kira, insha Allah ka kira an baka lamban malaman, she ku yi magana daga baya ya fi. Insha Allah. Allah kuma ya kawo maka saukin lamari.
Amin.
Ita kuma Allah ya dawo da hankalinta gida.
Amin.
Allah ya sa ta so addini, ta so sallah, kuma yaran Allah ya sa su dawwama cikin addinin Musulunci insha Allah. Muka gama ka iya kira kan wannan layi da ka kira insha Allah. Kowane malama kake so an ba ka taimaka magana, la'alla an samu hankalinta insha Allah. Kun samu zaman lafiya da yardan Allah.
0559030393, ku kira mu kan wannan maudu'u da muka ɗauko na sanin menene Ramadan. Sanin kowa, Allah ya gyara masa gidansa, Allah ya gyara ma kowa gida. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Ku sunana Mary, ina kira daga Tawa Bobai.
Bobai, Mary, muna jin ki, yan Bobai muna gaisuwa.
Sannun ku da aiki.
Sannu ka dai.
Allah muku albarka.
Amin, ke ma haka.
Allah bar mu.
Amin, amin.
Muna ji muna karuwa sosai sosai sosai.
Mun gode kwarai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, mun gaida yan Bobai duka kuma suke nan. 0559030393, ku kira mu. Salamu alaikum. Mu da ku. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Sunana Ummul Khair, ina kira daga Lakeside.
Sunanki me?
Ummul Khair.
Ummul Khair.
Ya kamata in kawo ki nan. Mai suna.
Masha Allah, tabarakallah.
Muna jin ki daga Lakeside.
Ina da tambaya, mace mai aure ta cire gashin kanta?
Kaman ya ki cire?
Eh, kamar ta je ta yi aski.
Ta yi aski.
Eh, amma tana sa hula kowane lokaci da hijabi.
To, insha Allah malama na nan. Na san dai akwai wasu lalura ke sa su su je su yi. Akwai wasu yan uwanmu haka su ba su iya barin kai gashi ma, da an bar gashi shi ya zama musu matsala. Amma in dai da gangan ne, malama.
Ba a ga barin gashi da gangan.
Okay.
Akwai wani abu na nan yana cikin halittan da Allah ya ma mace. Kamar yadda ake magana kan batun gemu wurin maza. To haka ne, ba a barin, ba a aske gashi da gangan, sai dai larura ko school. School kuma an sa school cikin larura saboda kana son yaronka ya yi ilimi. Yasa you are looking at the bigger picture. Shi yasa ake bari yara su yi aski.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Yi hankuri, sunanki da inda yake kira.
Sunana Zara Sha.
Kin sunanki me?
Fatima Zara.
Fatima Zara daga ina?
Daga
Fatima, tsaya da kyau.
Daga Ablekuma.
Na'am.
To, tsaya da kyau, ba mu jinki.
To, yi hankuri, kuna ji na?
Eh.
Na'am.
Sunana Fatima Zara Shado daga Ablekuma.
To, muna jinki mutanen Shado, muna jinki.
Ina yi muku gaisuwa, jazakumullahu khaira. Malama Jamila, Allah ya saka da alkhairi.
Iyaki.
Amin.
Malama ta kenan.
Amin, amin.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin summa
Allah ya kara muku ikhlas, Allah ya kiyaye ku.
Amin, amin ya rabbal alamin.
summa Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ke Shado ne ko?
Eh, Shado.
Shado family. 0559030393, ku kira mu kan wannan maudu da muka ɗauko sanin. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina jinki. Sunanki da inda yake kira.
Yanku sunana Hassana, ina kira daga Lamptey.
Hassana daga Lamptey.
Eh.
To.
Yanku muna da wasu matan da suna kan shan magani saboda kar su ci bashin azumi, wannan kuma ya yake?
Na'am. Kada su ci bashin azumi, to insha Allahu wannan abu yana faruwa da yawa, wasu ma za su hajji suna shan magani, amma wannan duka malama ta mun ɗauki kira na ƙarshe. Salamu alaikum, last call za mu ɗauki nan, she mu dawo cikin gida. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na'am, yi hankuri, tsaya da kyau, sunanka da inda kake kira.
Sunana Nazir, ina magana daga
Sunanka me?
Nazir.
Nazir daga ina?
Ejura.
To, muna jin ka Nazir, yan mutanen Ejura.
Kamar da ita tambaya batun aski na.
Eh.
Ejura.
Eh, muna jin ka, yi magana.
Mai daki na take son ita ma tana son da na yi, to shi take son tambaya.
Tsaya da kyau, ba mu jin ka. Ka ce mai dakin ka ta yi tambaya batun askin nan.
Eh, batun askin nan gane kawai ta fite ni, ka nan ta gyara.
Me yasa kake so ta yi baba?
Eh, wakanta na sara sometimes.
Oh, to ai wannan akwai matsala.
In dai ciwo ne, larura ne Wad-daruratu tubihul mahdhurat.
larura ne, ba damuwa.
Sometimes da na mata sara, yana mata ciwo.
In dai bincike ya nuna shi ke saka kanta na mata ciwo, ko shi an yi mata askin sannan za a yi jinya, ya zama larura kenan, necessity kenan, insha Allah.
To, kun dai ji abin da malama ta ce. Malama, wai idan ta yi aski, yawanci na nan kuma suna son cirewa ne kawai.
Suna son Cirewa ne.
Kwa musu magana.
Wannan dai gaskiya bai dace ba, saboda kamar yadda na faɗi, a musulunce ma ana ƙirga gashi cikin kyawun mace. Shi yasa bai kamata ki aske gashin ki ba. Maza aka sani da aske gashi. Asali namiji ma ya bar gashin shi ma ba laifi ba ne, matukan yana gyarawa, balantana ke mace. Yasa in dai larura ya saka kin aske gashin ki, ko batun suku ko batun ciwo kamar yadda ta faɗi, wannan la ba'as. Baki ga aka je haji, maza na aske gashin su ba, mata kuma sheki dan aske kaɗan.
Kan kaɗan.
Ai da askewan ya dace ne, da mafi a'ala ne kuma mafi aula ne a ce wai wurin hajji ya kamata mace ta yi kwalkwali, amma ba ta yi ba. Shi yasa shi ke nuna cewa mace ba ta aski shi dai in larura ta kama ko yanayi ya sa haka, insha Allah.
Madalla. To, bauyan Allah, ina jin kin ji abin da malama ta faɗi. Malama, kamin dai shi bawan Allah nan da ya kawo matsalan shi, a ɗan masa magana dai, nasiha kaɗan game da batu da yake ciki, yana cikin tashin hankali, yana cikin bacin rai. Ko da yake ba maudu'in kenan ba, daga baya a kira ku yi magana, a yi mai magana na kwanciyar hankali.
Kin ga
Amma abu guda ne da ya dame ni, barin sallah. Ba mu sani ko ainihi cikin sallan ya aure ta ko a'a.
Ya Fadi haka, ina ga watakila ba ta zauna ba musulma ba, ta zo ta zama musulma, amma in ji shi dai wai lokacin da ya aure ta tana sallah. To shine damuwan. Da kaman shi ya saka ta sallan shi, in ce ya yi kuskure, saboda wayannan so tari da yawa gaskiya ba shigan musuluncin gaske suke yi ba. Amma tun da ya iske ta cikin musulunci, shi mu ce jarabta ne da Allah ya jarabce ta. Shi dai mu yi mai nasiha, mu ce ya yi haƙuri kuma ya dinga mata wa'azi, sa'annan ya kula da 'ya'yan shi sosai.
Sosai.
Ai ina fadiwa kullum, an ce wai wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitab, kan wanga aya ce wai muna iya, mazan mu na iya su aure mata daga cikin mazowan littafi. To akwai nasihan da nake ma maza shine, bina'an based on ayan "Ku anfusakum wa ahlikum nara", in ka zauna kai tunani da kyau, wallahi ka aure yar uwanka musulma shi ya fiye maka alheri, saboda akwai mutuwa, akwai rabuwa, akwai ciwo, akwai komi. In dai me shi ka aure ta, kai baka tunani, what if yaranka duka sun zama Kiristoci fa? Kaga "Ku anfusakum wa ahlikum naran" bai aiki ba.
Sosai.
Sannan kuma Qur'ani ya ce "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha". An ce kuma musulmi bai auren kafura, amma yana auren me? Ahlul kitabi. Yanzu ya za mu tantance wa'annan ayoyi? Amma kamar yadda kika ce, ba lokaci.
Ba lokaci.
Yasa Allah ya kara mai haƙuri kuma Allah ya shirye mai da ita.
Bari mu dawo kan ɗazu, na gurguje na yi wani magana.
Na'am.
Wani bawan Allah, ko da yake lokacin mu muna da lokaci kaɗan ne yanzu kamin mu yi sallama mu bar gida. Wani bawan Allah ɗazu da nake magana, kin ga tana da ilimin boko sosai sosai sosai. In ya ɗauko mata ta ɗauko mai, ta ɗau ya ɗauko mata, da ya ta shiga ta koyi na addini, yanzu ta zo kasa.
Ta Hawa ta ita da kanta ta
Ta zo kasa sosai, sosai, sosai.
ilimin addini wallahi da faɗi tashin da muke yin ga duka da ya je kasa, da ya rage. Lokacin da na fito, kafin ma in shiga jami'a, ina ma iyaye nasiha, ina ce irin astagfirullahi da ake yi so uku sannan a tada ikaman nan bai da asali. Akwai wasu iyaye na ce, "Da ja gafara can, da ke yaushe kika zo? Tun ba a haife ki ba mu muke wannan istighfari." Sabobin malumma da sabobin fatawansu da sabobin addininsu da sabobin littattafai, kuma wanga abubuwa ba sabobin ababa ba ne. To kin ga in me shi ya je makaranta, shi da kanshi ma yana da me shi na zama mai saukin lamari, da kayi mai magana yana saurin fahimta. Sa'an nan kuma akwai batun azumin ga, tunda batun azumi muke yi, an yi muna batun nawaitu nawaitu siyamu Ramadana 30 yauman.
Nawaitu, nawaitu. Hau
Wanga duka ba su da asali. Amma ka ce ma iyaye mace, ke yaushe kika zo?
Tun muna kanana, ni akwai nawaitu ga an koya muna tun muna yara, mun ta kuwa aka muna bulala.
Akwai da Littattafai nawaitu ma na akwai littattafan da ake sayarwa na nawaitu.
Akwai, an yi muna duka kai, ƙarshe muka zo muka discover kaman ba su ma tabbata ba. Hasali ma, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, malumma sun ce wannan hadisi ba wai ba shi nan ba ne, yana nan amma bai inganta ba. Wanne ya inganta shine mai kace dhahaba dham'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allah.
Zahaba
To amma kin ga Allahumma laka sumtu ya fi dhahaba dham'u da ya inganta shahara.
Shahara.
Shi sa in dai mai shi na zuwa makaranta, wa'azin ma she yayi maka sauƙi, kana magana mai shi na fahimta. Amma mai shi bai zuwa makaranta, akwai matsala.
Malama, abin da yasa na ce ilimi na da kyau.
Na'am.
Nan mun zo da Malama Aida.
Na'am.
Kamin ma in yi wannan magana, har tun da mun san iyayenmu an yi alwala, aka gama alwala, duka yana cikin sanin Ramadan kamin ka sani, don Ramadan bai inganta she da sallah.
She da Sallah, haka.
Kuma sallah bai inganta she da cikakken alwala. Alwallan bai inganta she da tsarki.
Haka ne.
Kin ga duka yana nan, wan bai shi na wan ba. Abinda iyayenmu ke yi har yanzu da yan uwa wasu, an yi alwala, ko da yake an nuna mana ma yanda ya kamata mu yi alwala. Mun san kurkuren baki ne, wani ka sa ka cuccuɗa ka menene nan, duka an kawo mana yanda ya kamata.
Yanda ake yi, haka ne.
Malama, in aka gama alwallan, ni ɗanɗana gishirin alwallan nan ne har yanzu ban gane ba. An gama alwala she an ɗanɗana ruwa.
Gaskiya bai tabbata ba.
Ni yana ban mamaki, ruwan ga da shi kai kurkure bakin ka, shi kai kaza kai menene, aka gama shi an sa ruwa, shi an yi aka an ɗanɗana, sannan a kuma yi haka. Wannan nan nake so in sani, ɗanɗana ruwan nan, malama, shin ya inganta cikin alwala a ɗanɗana ruwa?
Gaskiya bai inganta ba, kuma ba shi da tushe gaskiya. Sa'an nan hakan da ake yi, mu duka mun yarda Allah sama yake. A amintum man fi sama'i an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur, am amintum man fi sama'i an yursila alaikum hasiban fasata'lamuna kaifa. Sa'an nan kuma Annabi ya tambayi wata kuyanga, ya ce, "Aina Allah?" Ta ce, "Fi sama." Annabi ya ce, "I'tiqha fa innaha mu'mina." Ka diyautar da ita saboda mu'mina ce.
Tunda ta gane inda Allah yake.
Inda Allah yake. So wanga ke nuna cewa mu duka ba wai ba mu yarda Allah ba bisa yake ba, amma tun da ba yi ba, Annabi ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli."
Usalli.
Ku yi sallah yanda kuka ga ina sallah. She alwala, Annabi bai ce tawadda'u kama ra'aitu, amma ya nuna muna yanda yake alwallan. Sa'an nan kuma sallah ba zai inganta ba kamar yadda kika ce she da alwala. Shi yasa maluma fikihu ke cewa ma la yatimmul wajib illa bihi fa huwa wajib. Duk abinda ya zama wajibi ba zai faru ba face da shi, shi ma automatically ya zama me? Ya zama wajibi.
Haka nan.
Shi yasa tunda alwala ya zama wajibi, alwala kuma ya kamata mu koyi yanda Annabi ke alwala, mu ma mu yi namu haka nan. An ce maka bai tabbata ba, menene she ka yi?
Kai magana yanzu ga kin ga iyaye mu, ku yi min gafara, da wasu ƴan uwan ma da ma suke ƙanana.
Eh, shi a ce tun ba haife mu haka ake Ce min.
Tun ba haife ku ba ake yi. Tun ba haife ku ba ake ɗanɗana ruwa.
Haka ake ce min kullum. Yaushe kika zo? Yaushe kika zo? Shekaran jiya jiyan ga muna ganin ki kin rataye ba kina zuwa gilis kamar mai sintan kwai. Yau da ce ke wai zaki karantar da mu. Mu tun ba haife ki ba muke istighfari.
Allahu akbar.
Ce a'a, ba istighfari ne bai da kyau ba. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istighfari yana da kyau, amma yaushe aka ce a yi istighfarin? Bayan an yi sallama. Kai da ka fara da istighfarin, in ka kare me zaka faɗi? Ka juya abin upside down kenan. Yasa inda aka ce a yi shi nan, yi shi wurin, don addinin mu addini ne na sanadi. Shi yasa maluma suka ce laulal isnad laqala man sha'a ma sha'a. Da ba don sanadi ba, an anso daga wan, wan ya anso daga wan har zuwa Annabi ba, da kowa ya kara, da kowane mai jin Larabci duka ya kirkiro sabon addu'a da sabon istighfari da sabon abin da za a yi cikin alwala, shi ma ya kara nashi kwaskwarima. Da yau in aka tambaye ka farillan alwala, ba ka kirga su, don kowa ya kara nashi.
She ya zamana an samu tashattut.
Yasa aka ajiye Ka'idodi, farilla alwala kaza ne, sunna kaza ne, mustahabbi kaza.
Mu bi. Mu bi. In kika iya kika yi alwala kika kare su, kika ce dandana ruwa ko sunsuna ruwa ne?
A dandana gishiri.
Dandanan ruwa ne, in baki yi ba alwalanki bai inganta ba.
Mamakin Allah.
To kamar yanda nike wanga, rashin sani ne wasu. Kuma gaskiya ko mu lokacin da muka fara karatu, abinda aka ta dukan mu kai, da muka zo muka yi girma aka ce muna ba su inganta ba, gaskiya kafin mu accept ya ɗau lokaci.
Malama, maganan ki na ƙarshe saboda lokaci yayi. Maganan ki ƙarshe
Magana na ƙarshe shine akwai wata matsala na mace mai ciki da mace mai jego, azumin shi, azumin su. Gaskiya Allah bai ce ka cutar da kanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ki cutar da kanki ba. Annabi da sahabban shi ma da suka yi tafiya, waɗanda suka yi azumi da waɗanda ba su yi azumi ba, waɗanda suka yi azumi masu waɗanda ba su yi azumi sun zo suna yayyafa musu ruwa. Annabi ya ce yanzu haka an waye gari sun fi kula da shi yasa kan haka.
A taƙaice.
Da kuma Nana Aisha ta ce wai in aka ba Annabi zabi tsakanin ababa biyu, yana zaɓen mafi sauƙi ne, matukan ya zama halali. Sa'an nan kuma balil insana ala nafsihi basira.
Basira.
In ba ki yake azumi ba dole ba ne ki je ki kashe kanki ko ki kashe yaronki saboda wai wasu malumma sun ce bayan azumin kin biya ko kin ciyar ma kin biya.
Kai da ki.
Wannan matsala ne da aka yi saɓani kai, tunda ba lokaci. Hadha wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, masu iya magana suka ce laifin daɗi ƙarewa. Mu san azumi, sa'an nan mu yi azumi. Malama Jamila Dawud, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Tare da ke.
Mu san azumi, sa'an nan mu yi azumi. Kada mu shiga azumi ba tare da ba mu sani ba. Shi sa makarantun ne sun yawa. Mata ku tashi ku falka, mata mu falka. Ya shi sa muka kawo wannan program na Mata Mu Falka, mu nemi ilimi insha Allah. Me wannan gida da ya kawo mana makaranta da ya bari muke ce muku ku je ku nemi ilimi, Alhaji Hamza, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Mai kula da wannan gida, GM, wan bar cewa GM, General Manager, an gaishe ka. Alhaji Zakariya, mun gaishe ka. Sa'an nan mai producer na Isaac Lawe, ga girmanka. Alhaji Ridwan, Allah ya kiyaye ka, mun gaishe ka. AFB, kai ma ga gaisuwanka. Sa'an nan Imani, mun gaida ka. Masu aiki wannan gida duka mun gaishe ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Barajen lafiya na Najeriya, mun gaishe ka, Allah ya kiyaye ka. Sardaunan Adarawan Ghana, Alhaji Ahmed Hamza Ali, Allah ya kiyaye ka. Ni ce taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Sai mai sama ya kai mu sabon mako. Ko da yake ba zan tafi ba tare da na jinjina ma 'yan Group of Stars ba. Allah ya kiyaye mana ku da aikin Allah da kuke yi. Galaxy Group of Stars, na gaishe ku da 'yan Mata Mu Falka. Ni ce taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. She mai sama ya kai mu sabon mako. Na jin muna cikin Ramadan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tuwane shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Tuwane shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake.